سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Ya kaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin ƙaramar hukumar Zaria, kuma a jihar Kaduna, kuma a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahtab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul A'raf. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 7. Yau Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 29 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Za mu matashiya da farkon aya ta 9, da fatan Allah ya shige ta 8, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To bayan mun ji Ubangiji subhanahu wataala ya hikaito mana ababuwan da za su faru ranar tashin alƙiyama, sai ya fara da tambayanmu mu da muka rayu a duniyan nan, sai ya tambaye mu game da abin da ya halitta mu don shi, shine bauta. Sannan sai ya juya sai ya tambayi manzanni, su kuma wanda su aka aiko mana. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari da ilimi, domin duk abin da ya gudana ya gudana ne a cikin ilimin Allah. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labarin ababuwan da za su faru. Sai Allah ya ce wal wazni yawma idhin lil haqq. Allah ya ce ma'auni a wannan ranan gaskiya ne, ma'ana ma'aunin da za a gwada ayyuka, domin yana daga cikin imani da ranar kiyama. To ki yadda da wannan din, cewa za a tsaya gaban Allah kuma zai yi hisabi, za a yi sikirinin ɗin ayyuka da mai kyau da mara kyau, sannan daga bisani kuma sakamako zai biyo baya. Yasa malamai suka ce an kira yawmul qiyama ne da qiyama saboda abu uku. Abu na farko shine za mu tsaya gaban Allah shekara 40 bai kula mu ba. Shine Allah ya ce yawma yaqumun nasu lirabbil alamin.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ya ce yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, ranan da mutane za su tsaya gaba ga ubangijinsu, gaba ga Allah ubangijin talikai. Shekara 40 Allah bai kula mu ba. Wallahi wannan ranan za ta zo. Ai Allah ne ya ce za ta zo, to ki ije kawai ta zo. Ki ije ga ranan, ga ki gaban Allah. Rana kuma bata wuce mil guda ba. Kwakwale na ta farfasa, kuma kowa ya yi dakon abin da ya aikata, ko mai kyau ko mara kyau, ana jiran Allah, ana jiran alƙalin alƙalai ya zo ya hukunci. Ga nan zufa ya lulluɓe kowa, wani ba ta wuce idan alolansa, zufa ne. Wani ta kawo gwiwarsa, zufa ne. Wani ƙungurinsa, wani wallahi te masa linzami. Kuma a haka ake ciki. Kila mun gane wannan da kyau. Yasa suka ce an kira ta kiyama saboda za a tsaya gaban Allah shekara 40 bai kula mu ba. Abu na biyu da yasa aka kira ta kiyama, saboda Allah zai tsaye da shaidu, dan ya ce inna lanansura rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Wace rana ne?
يومئذ لا ينفع الذين يومئذ لا ينفع الظالمين معذرتهم.
Zalimina. Haka.
ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya. Allah ya ce lalle mu wallahi mun yi alƙawarin za mu taimaki manzanninmu. In dai manzo ne a wannan duniya, Allah ya ce yana cikin taimakonmu. Ba mu zamar da shi, ba mu taɓar da shi, ba mu kunyata shi. Allah ya ce wallazina amanu, da wa'inda suka yi imani, fil hayatid duniya, a wannan rayuwa ta duniya. In dai kina gudun kunya, kina gudun tozaci, to kankame bishiyar imani. Allah ya ce wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashad. Allah ya ce da ranan da shaidu suke tsayuwa, ranan da Allah subhanahu wataala yake tsaye da shaidu, shaidu da za su tabbatar da meye matsayinki, menene aikinki. Sai Allah ya bayyana miki da shaida ta ko'ina wanda yake tabbatar da cewa Allah bai zalunce ki ba. Allah ya ce yawma idhin, a wannan ranan, la yanfa'u adh-dhalimina ma'adharatihim, azzalimai yankan hanzarinsu ba zai musu amfani ba. Walahumul la'anatu, Allah ya ce suna da tsinuwa, walahumus su'ud dar, sannan suna da mummunar gida kuma. Suna da mummunan gida, su ne azzalimai mushrikai wayanda suka zalunci kansu duniya, suka yi ma Allah turjiya, suka ki bautata ma Allah. Ila mun gane wannan da kyau. Abu na biyu kenan da aka kira ta kiyama, saboda Allah zai tsaye da shaidu. Abu na uku da yasa Allah subhanahu wataala ya kira ta ko aka kira ta da kiyama, shine Allah zai ije ma'auni, zai tsaye da ma'auni kamar yadda a nan ya ce wal wazni yawma idhin lil haq, ma'auni a wannan ranan gaskiya ne. A wani wurin Allah ya ce wa nada'ul mawazina.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Na'am.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Na'am.
وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce wa nada'ul mawazina al-qist ko li yawmil qiyama. Allah ya ce za mu ije ma'aunai na adalci, za mu tsaye da ma'aunai na adalci ranar tashin alkiyama. Fala tuzlimu nafsan shay'a. Allah ya ce ba za a zalunci rai da komai ba.
Aikinki da kika yi mai kyau, wallahi shi zaki gani. Mummunan ma shi zaki gani. In 10 ne, baki ganin 11. In mai kyau 100 kika yi, baki ganin 90. Annan Allah ya kore ma kansa zalunci. In kin ga firgici da razanin sun cika ko ba su cika ba, dan adam ne, duniya ne. Amma an gaban Allah ne, komai zaki same shi. Adalcinsa komai zai ije shi a mahallinsa. Allah ya ce fala tazlimun nasa me shay'a. Wa in kana mithqala habatin, aiki daidai da ƙwayan komai, Allah ya ce ataina biha, za mu zo da ita. Wa kafa bina hasibin, Allah ya ce mun isa mu zama masu lissafi. Ke san da kika yi ma kin manta, amma shi Allah yana kididdige da su. Ilimin gano wannan da kyau. Saboda haka an kira ta kiyama ne saboda abubuwa guda uku: za a tsaya gaban Allah, za a tsaye da shaidu, sannan kuma za a tsaye da ma'aunai. Ilimin gano wannan da kyau. To wannan ma'aunan in an tsaye da su, me za a gwada? Za a gwada ayyuka ne. Ilimin gano wannan da kyau. Ayyukan da muka aikata na ƙwarai ko mai kyau ko mara kyau. Domin Allah ya ce fa may ya'mal mithqala dharratin
يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Sannan
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ya ce fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata alkhairi daidai da ƙwayan zarra zai gani. Wallahi shi zai gani a ma'auninsa. Abinda ka shuka shi zaka girba. Allah ya ce wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata sharri daidai da ƙwayan zarra shi zai gani. Ilimin gane wanda kyau. Saboda ka ayyuka za a gwada, ayyukan da kika sani, a'malul qulub a zo a gwada su, aqida, a'malul jawarih a zo a gwada su, irin su sallah. Ilimin gane wannan da kyau. Da ɗabi'u duka za a zo a gwada su. Manzo Allah ya ce kalimatani habibatani ila Rahman, habibatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Yace kalmomi ne guda biyu, habibatani ila Rahman, Allah yana son wannan kalmomi. Habibatani alal lisan, suna da sauƙin faɗi a harshe, ba su da wahala. Thaqilatani fil mizan, suna nauyaya mizani. Sai ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Shine mutum ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, gami da gode masa. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. To waɗannan su za a gwada. Sai a zo a gwada ayyukan. Bayan an yi hisabi, an yi sikirinin, ga masu kyau ga marasa kyau, sai a zo a gwada. Dama sikelin yana da kifatan, yana da ɓangare guda biyu. Nan sai a ɗora ayyuka masu kyau, nan kuma sai a ɗora marasa kyau, a ga wanne zai rinjayi wani. Kila mun gane wannan da kyau. Haka za a zo a sa. Bayan an gama, sai a zo a gwada gangan jikin da ta yi aikin. Gangan jikin da ta yi aikin. Karki ce ai masu ƙiba sun yi ta. Wallahi in ba su yi aiki ba, fiffiken sauro ya fi su nauyi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud ya karyo masa wani ba'ali na bishiya. Abdullahi dan Mas'ud yana hawa, to mutum ne irin kyararan nan da Bahaushe ke cewa lange-lange, bayi da ƙiba. Ilimin gano wannan da kyau. Amma fa a filin yaƙi taɓa ni ka ga azaba. A rayuwa da ya yi yana daga cikin malaman ƙur'ani da annabi ya ce a karɓi ƙur'ani a hannunsu. To amma Abdullahi dan Mas'ud da ya hau bishiyar nan, sahabbai sai suka daga ido, sai suka kalle shi, sai suka hango ƙwabrinsa, sai ga ya lafe ƙwabrin.
Sai suka yi makwabrin dariya. Sai manzan Allah ya lura da sahabbai suna yin makwabrin Abdullahi dan Mas'ud ne dariya. Sai ya ce la rajulin Abdullahi fil mizani yawmal qiyamati athqal min jabal Uhud. Yace wannan mutum Abdullahi da kuke kallonsa kuke dariya, kuke ganin shi a rame, yace da za a sa shi ran kiyama a mizani, a sa dutsen Uhud, sai ya rinjayi dutsen Uhud. Ginan da wannan ashe za a gwada gangan jikin da ta yi aiki. Shi sa kakki yadda, kakka yadda gangan jikinka ya tafi a banza, a wasannin banza. Wani kaga jikin shi duk tabo, sata yi aka nan, wannan ya buga, wannan ya yanka. Kila mun gane. Wata maita ta yi, wata karuwanci ta yi, kaga duk jiki ya lalace. To irin wannan gangan jikin fiffiken takarda ya fi shi nauyi. Haka za a gwada ran kiyama. Shi yasa ku rinka yin ibada ruhiya. Wannan gangan jikin abu biyu ya haɗa shi. Abu na farko rai, abu na biyu gangan jikin. Dukkansu kuma suna buƙatan abinci. Yanzu aka ce ga gangan jiki amma ba rai, haka rami za mu yi mu rufe. Dole haɗe suke. To duka suna buƙatan abinci. Gangan jiki yana buƙatan abincin da muke ci. Wannan kalolin abincinmu da muke karyawa, mu ci da safe, mu ci da rana, mu ci da yamma. Sannan zuciya ita kuma tana buƙatar nata, shine ibadat. Azumin Litini na zuciya ne, azumin Alhamis na zuciya ne, azumin rana Arfa na zuciya ne, Tasu'a da Ashura na zuciya ne, Ramadan bi kulliya na zuciya ne. Wannan shine hikima siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud. Yayi azumi yau, gobe ya ci abinci. Yau ya ba ruhinsa mai abinci, gobe kuma sai ya ba mai, ya ba gangan jikinsa. Shine azumi mafi kyau. Mu rinka yi jama'a, ko ba don komai ba don tsira ranar kiyama. Wallahi za ta zo ko yanzu ko an jima. Domin Allah ya ce inna sa'ata atiyatun la raiba fiha.
إن الساعة آتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ya ce inna sa'ata, lalle kaga sa'a, ma'ana tashin kiyama. Allah ya ce atiyatun, wallahi mai tahowa ce. Wallahi ki ija ta ma zo. Ilimin gano da kyau, duk mummuni ya ija kawai kiyamar ma ta tsaya. Tunda Allah ne ya ce zai zo, wallahi sai ya zo. Walakin na aktharan nasu la yu'minuna, sai dai mafiya yawan mutane ba su yi imani ba. A aikace za a ga ayyukansu bai nuna cewa sun yarda tashin kiyama ba. Ku saurara jama'a. To abu na uku, sai a zo a gwada takaddu da aka rubuta aikin. Ilimin gano wannan da kyau. Duk aikin da muka yi gashi an rubuce su. Sai a ɗauko takardun su ma sai a gwada. Domin kowane mutum Allah ya lizamta mishi kaset a wuyarsa. Za a fitar da shi ranar kiyama ya zamo littafi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin wani mutum da za a zo da shi da zunubi akwati 99. Kowane akwati guda ɗayan aka buɗe yana cika sama da ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a zo da shi gaban Allah ya masa hisabi, a ce a tafi da shi wuta. Ya Allah ya ce da shi, kana da wani abu? Ya ce ba ni da komai. Sai Allah ya ce al-yawmu indana hasana. Mu a wajenmu yau akwai hasana. Ilimin gano wannan da kyau. Sai a ɗauko wata biɗaƙa, ID card, a jikinta akwai kalimatin shahada, la ilaha illallah. Ita kenan ya faɗa.
Ita kenan ya faɗa, ita kenan a jikin biɗaƙan. Sai a ɗibi akwati 99 sai a sa, sai a ɗauki wannan biɗaƙan a sa, ana sa ta sai ta danna su. Tana danna su zai tafi wuta, sai Allah ya ce a tafi da shi aljanna. Wannan yana gasgata magana Allah da ya ce ya buna Adam law ataitani bi qurabil ardi hadaya. Ya kai ɗan Adam, da zaka zo mini da cikin ƙasa na zunubi, sun malakita ni, sannan ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'a, baka haɗa ni da kowa ba, la ataituka bi qurabiha magfira, sai na zo maka da yawan, sai na zo maka da cikinta na gafara, sai na zo maka da gafara ƙarara. Jama'a, shi yasa kalmar shahada da kuka gani babban magana ne. Duk abin da zai ruguza miki ita, to zai ruguza miki lahira ne. Ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa cikin zikirori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli, ya ce mafificin abin da ni na faɗa da ni da annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah. Ita ce mafificiya. Karki yadda harshen ki baya faɗin wannan. Yasa shedan ƙwararre ne, saboda la ilaha illallah babban magana ne. La ilaha illallah zikiri ne da ke gadar da tsira. Sai kaga ya ainihin me ya ainihin zamar da wasu. Mu ya sanya mana kasala wurin faɗi. Inda za a rufe masallacin nan, wace ce ta faɗi guda 100 daga ranar Juma'a zuwa yau? Wallahi wata ko biyar bata faɗa ba, ko biyar bata faɗa ba. A zikirori sai ga Allah subhanahu wataala ya saka mana su. Yanzu ladan ya zo zai kira sallah, haka ne ko ba haka ne ba? A ciki akwai kalman ko ba ta? In ya faɗa aka ce ki faɗa. Iqama akwai kalman ko ba ta? In ya faɗa aka ce ki faɗa. Da kin yi sallama cikin zikirori da zaki, bayan kin yi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar me 33 ko 34. In kin ce 33, ki cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ma tafarkin tsira ne. Nawa ne suke yi, nawa ne kuma suke yi da wannan tunanin? Ba su da yawa. Su kuma wanda ya zamar da su sai suna yi suna rangaji. Allahu Allahu la ilaha illallah Allahu. Ko ba haka ba ne ba? Kaga su kuma nan sai ya zamar da su, sai suna yi da rangaji. Wani kuma yayi fada fada, hauka hauka, Allahu la ilaha illahu Allahu, wai Allahu la ilaha illahu Allahu. Kila mun gano wanda kyau. Wani kuma sai ya ganka ne zai maka dan kira Allah. Shi wai a wannan lokacin bari ya tsokale ka da kalmar shahada. Kai kalmar imani ne baka sani ba mahaukaci. Lada ake samu da ita. Sunan Allah ne, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'a wa khifatan wa dunal jahar.
تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci ubangijinka a cikin ranka. Kaji in dai Allah zaka kira, to ana son ne ka yi me a cikin ranka. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an, sannan kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kana mai ɓoye shi. Me gaba? Dunal jahar, koma bayan bayyanarwa, koma bayan bayyanarwa daga magana. La ilaha illallah. Billahi lazi ayan ita ta fitar da kanta da kanta. Wadhkur rabbaka, ka ambaci ubangijinka, fi nafsika, aina? A cikin ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa khufiya ko dunal jahr, wa khifata, kana boyewa, dunal jahr min alqawl, ba tare da ka bayyanar wani ya ji ba, ba tare da wani ya ji ba ma.
Saboda wanda kake kira yana ji, sami'un qaribun, yana kusa da kai fiye da jijiyar lakanka, ba sai ka kira ba. Wani kuma yana gaban shehunsa ne, Allahu, ko ba haka ba ne ba? Sai ka ji ana mai Allahu, wai shi da shehin yayi karatu ya ƙarshe Allahu. Ila mun gane wannan da kyau. Ha, Allah ya ce dunal jahar min alqawli, koma bayan bayyanar da bayyanarwan Allah ya ce baya so. Wala takun mil gafilina, Allah ya ce kar ku zama cikin rafkanannu. Ila mun gane wannan da kyau. Sai a gwada takaddun kuma. Kun gane wannan? To da zarar an gwada shine Allah ya ce fa man thaqulat mawazinu, wanda ma'auninsa yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce wa'annan su ne wanda suke rabauta. Ila mun gane wannan da kyau, su ne masu rabauta ranar kiyama. Allah ka sa ma'aunin mu yayi nauyi. Sai kuma ya ce
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa ya sakwa-sakwa, aikin sharrinsa ya rinjayi alkhairinsa. Ila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, wa'innan su ne suka yi asarar rayuwarsu, su ne rayuwarsu ya tafi a banza. Allah ya ce bima kanu bi ayatina yuzlimun, saboda abin da suka ce suna yi game da ayoyinmu, bi ma'ana da abin da suka ce suna yi na zalunci. In karanta musu ayoyinmu sun zalunci kansu, an yi musu bayanin aƙida sun zalunci kansu, an musu bayanin ibada sun zalunci kansu. Menene zalunci? Shine sun takaita kansu. Domin sanda ake karanta miki ayoyin Allah, abin da ake so ki sallama, abin da ake so ki ce kin yadda. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce ko? Allah ya ce bima kanu bi ayatina yuzlimun, saboda abin sun ce suna yi na zalunci game da ayoyinmu. Yasa in ka koma cikin suratul Qari'a sai Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu.
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
Na'am.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية.
Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa ya nauyi, aikin alkhairin sai rinjayi shari, Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin rayuwa yardajiya, ya samu yardan Allah a rayuwarsa. Wallahi bayar Allah, idan kika ganki akan aqida ta gaskiya, kika ganki tsayuwa akan ibada, wallahi Allah ya sanya miki hannu a rayuwa. Domin ka bautata ma Allah a wannan duniya, sai Allah ya sa ma hannu, sai ya sa miki hannu. Yasa Allah ya ce fa huwa fi ishatin me radiya, yana cikin rayuwa yardajiya da Allah ya daidaita. Duk sakan minti albarka take ciki. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunin sa ya sakwa sakwa, sharrin sa ya rinjayi alherin sa, Allah ya ce fa ummuhu hawiya, to uwarsa ita ce hawiya. Ma'ana wanda za ta gewaye shi, domin an ce ne ummuhu saboda ita uwa tana taskace ɗanta ne. Abinda zai taskace shi ranar kiyama ita ce wutar hawiya. Wa ma adraka ma hiya, me ya sanar da kai abinda ake ce ma ita wannan wuta din? Sai Allah ya ce narun hamiya, wutar Allah ce zazzafa, wuta ce mai zafi. Idan ka koma cikin suratul mu'minuna sai Allah ya ce wal wazni yawma idhin.
والوزن يومئذ الحق.
Na'am. Faman thaqulat.
فمن ثقلت موازينه فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Nuhu fa ulaika. Na'am.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Sai ya ce
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
fi jahannama khalidun. Yaya?
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Allah ya ce fa man thaqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa ya nauyi. Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, irin wayannan su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa ya sakwa sakwa. Allah ya ce fa ulaika humul ladina khasiru anfusahum, su ne wayanda suka yi asarar rayuwarsu. Allah ya ce fi jahannama khalidun, suna cikin jahannama za su dawwama a ciki. Talfau wujuhumun nar, Allah ya ce ana ainihin mai juya fuskokinsu a cikin wuta. Ma'ana fuskokinsu na kama da wuta bal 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 kaman kyandir. Wahum fiha kalihun, su a ciki haƙoransu yayi zako zako, an yi expending ɗin jikinsu. Yan aljanna ba su shiga aljanna da jiki irin namu. Me yasa? Saboda tema aljanna kadan. Ni'iman aljanna jikinmu ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa za mu shiga aljanna ne a suran Annabi Adam zira'i 60. Zira'i 60 ɗan aljanna. Sai an ƙawata mu, an gyara mu. Wannan tsarin ta duniya ne. Ilimin gane wancan ko tsarin na babban gida ne. Me yasa? Saboda ni'imomin da yawa. Ko a nan duniya in ni'ima yawa ake na tsurewa. Sallah kwana biyu ne uku. Amma wallahi sai an ƙare da tsamiya. Sai an ƙare da ja da yelo. Sai an ƙare da flajin. Ni'iman kwana biyu uku ne ya ragargaza ki. To balle wata ni'ima ce khalidina fiha. Dan aljanna a gidan aljanna ana tsoma shi, sai a tambaye shi a ce ka san wani abu wahala? Ya ce wallahi bai san wani abu wahala ba. Ana tsoma shi ni'iman yan ana tsoma shi ya dangwali roman demokuraɗiyya. Wallahi ya manta da azaban da wahalan duniya. Dan wuta ana tsoma shi tsomawa guda, shi yafi kowa shan daɗi duniya. Sai a tambaye shi, ka san wani abu daɗi? Zai ce wallahi bai sani ba. Saboda inda za a sanya saut a gidan aljanna ya fi girman duniya da abin da duniya ke ciki. Na ƙarshe wanda zai fito gidan wuta, na ƙarshen shiga aljanna, ana ba shi kaman girman duniya sau 10 ne. Saɓanin ɗan wuta. Isa Allah ya ce talfa wujuhumun nar wa hum fiha kalihun. Hauransu ya fito zako zako haƙoransu. Sai Allah ya tambaye su, alam takum ayati?
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Me suke cewa?
قالوا ربنا قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Galabat alaina. Suna cikin wutan, fuskan suna ci bal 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 kaman kendir. Wallahi sai a jefa musu tambaya, sai a ce da su, alam takum ayati, ashe ayoyinmu bai zo muku ba? Alam takun ayati tutla alaikum, ashe ayoyinmu ba zo muku ba, ana karanta muku? Wallahi bayin Allah, ayoyin da ke cikin Qur'ani nan kami kunnan uwan shegu da su. Kun gan kun kalli wancan ayan da muke kai, sai Allah subhanahu wataala ya ce wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun.
Sun zalunci kansu ne saboda uwan shegu da suka yi ma'ayoyi. Nan kuma a wuta ana tambayin su, alam takun ayati, ashe ayoyi na ba su zo muku ba? Tutula alaikum, wanda ake karanta muku safe, rana, yamma. Fa kuntum biha tukadhibun, ko kasance kuna ƙaryatawa directly, indirectly. Wallahi ta irin wa'annan majalisin da kuke gani, kamun Allah ne, kamun Allah ne. Bayan wanda aka karanta miki a makarantar allo, bayan na littafi a islamiya, bayan wanda kike ji sifika na koro miki, bayan wanda kike ji a Ramadana a sauke a dawo, bayan wanda kike ji juma'a juma'a, bayan wanda kike ji a Sunna TV, Manara TV, Wisal TV, bayan wanda kike ji a wayoyin hannu. Wallahi ta wayoyin nan kamun Allah ne. Allah baya son ki a tuhume shi. Allah yana son ya kama mu da kyau. Sai ya kawo a yau ilimi ka'ida ka bi shi, yanzu sai yana biyo ka, biyo ka yake har gadon bacci. A da sai ka bi shi tafiya mai nisa, hadisi ɗaya sahabbai za su yi tafiya mai nisa, amma yanzu ya biyo ka har gadon bacci. Allah yana son ya samu abin gaya maka, ya samu abin da zai gaya miki, baki da abin da zaki gaya mishi. Yasa aya ta ce alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadhibun, sai ku kasance kuna ƙaryatawa. Qalu, sai yan wutar ce da aka jefa musu tambayan nan, ce rabbana ghalabat alaina shiqwatina, ya Allah, rashin arzikin mu shi ya ɗibe mu, tsiyar mu ne ta tasiri a duniya. Galabat alaina shiqwatina wa kunna qauman dhalin, sai muka zama mutane batattu. Rashin arzikin mu ne, ana gaya mana, an gaya mana, tsiya ne kawai ta tasiri. In wallahi kuna kallon masu kangare ma wa'azi yanzu, tsaban tsiya ne, tsaban ansa sunan matsiyata ne. Ba wai abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne, ba wai abin da ake faɗi ba su gane ba. Fiɗira ta ɗan adam da Allah ya zubo mu, ya zubo ki sai ya sanya miki tun a zuciya. Kin san mai kyau in zaki, kin san mara kyau, ko gyara ya sani ko ɓata ya me ya sani. Me yasa an zaki yi tsiyan sai kin buya? Me yasa baki fito a gaban mutane ba? Me yasa mashaya sai sun je bayan gida? Me yasa kidnapping sai da daddare? Me yasa karuwai suke samun kangon gida? Me yasa mazinata suke shigewa ɗaki da daddare? Su fito ƙuraratan mana. Saboda wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yattala alaihi nas. Zunubi abin da ya tasiri, abin da ya maka kaikayi a cikin zuciya, kana gudun mutane su gani. Shi suka ce ghalabat alaina shiqwatina wa kunna qauman dhalin. Sai suka ce rabbana akhrijna minha.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Sai suka ce rabbana akhrijna minha, ya ubangiji mu fitar da mu cikin wutan nan. Daga ma'aunin su yayi low, yayi ƙasa, sai ga su a wuta. Sai gashi kuma suna roƙon a fitar da su. Akhrijna minha fa in udna, in muka dawo da mu duniya muka sake maimaita haka, Allah ya ce, suka ce me? Fa inna zalimun, muka tabbas azzalimai ne. Wallahi tsalle ɗaya mutum zai iya faɗa rijiya, sai ya yi tsalle nawa dubu bai fito ba. Kaga azzalimai ne, amma suna ganin aka koma da su duniya suka sake lokacin suka zama azzalimai. Allah ya ce maganan banza. Qala khsa'u fiha.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Qala khsa'u fiha, Allah ya ce shut up.
Keep quiet. Shine akhsa'u fiha. Kama bakin ka dan wuta. Wala tukallimun. Allah ya ce kakai mana wannan magana. Maganan banza kake yi. Yo kai yanzu ma baka yi da kai zalunci ba, sai ka koma ne. Qala akhsa'u fiha wala tukallimun. Sai da ya gama zazzage dalilin, sai aka fatattake shi. Ko duniya haka ne. Ku je ku gani, in aka kama barayi aka kai su wurin DPO, sai ya gama bincike sai ya maka su kotu. Ana zuwa kotu aka yi shari'a, sai a ce gidan yari. Sajan sai ya tasa zai kai su gidan yari, gidan wutan duniya kenan. Suna zuwa sai sajan ya mika fayil. Daraktan gidan yari ya karanta, ya karanta, ya ga komai, duk shaidu sun bayyana, ya cancanta a kulle shi. Sai ya yi stamp, ya yi signing. Sai ya ce kai ku hala dai ba a yi bincike ba ne. Ce wallahi, sai ya saran to a to ga inda zai fita. Ce wallahi ba a yi bincike ba ne, tunda aka zo abin ma duk ba haka ba ne, ni wallahi ba halina ba ne. Ya ce Allah ya ce wallahi ba halina ba ne, ni ban taɓa yin wannan ba, sa mun magana a kai. Sai ya gama bayani kaf, sai ya ce to shiga ka ƙarasa a ciki. Sai a jefa shi. Daga nan kuma duk wayewan gari zai karo da fitina. Duk wayewan gari. Isa Allah ya ce qala khsa'u fiha wala tukallimun. Innahu kana fariqun min ibadi, ai wasu ɓangare cikin bayina, ya quluna, suna cewa da ku, suna cewa me? Amanna, ko mun yi imani. Faghfir lana, ka gafarta mana, wa rahamna, kai mana rahama, wa anta khairur rahimina, kai ne mafi alkhairi, ne mafi rahama masu rahama. Amma me suke musu? Fastahastum lahum sukhriya, sai suka koma kuna musu izgili, hatta an saukum zikiri, har kuka manta da ambatona. Wa kuntum, ya ce me? Hatta an saukum me zikiri, wa kuntum minhum tadhakun, ko koma kuna yi musu dariya. Ai haka ya faru a duniya jama'a. Wallahi kowa ta kama kanta, in an zo irin wannan ayoyin ki fara yin makanki hisabi. Ni ina karanta su ina kallon kaina ne, ba ku nike kallo ba. Domin lamarin kiyama nafsi nafsi ne. To ni ma tun a nan nafsi nafsi ne. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika humul ladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Allah ya ce saboda abin da sun ce suna zaluntan kawunansu da suna zaluntan kawunansu game da ayoyin Allah, a karanta su tirjiya, a karanta su kibi, a karanta su faɗi mummunan magana. Allah ka tsare mu. Sai kuma ya ce
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce walaqad makannakum, haƙiƙa mun tabbatar da ku fil ardi, a cikin ƙasa. Mun tabbatar da ku a cikin ƙasa. Nan kuke rayuwa, nan kuke kwana, nan kuke sana'o'i, nan kuke kai komo. Ilimin gano wannan da kyau. Kenan wannan yana nuna mana ashe ɗan adam bayi da matabbatansa sai kan ƙasa. Ashe ba za a ruɗe ki ban kin gane wannan aya. A ce miki ga wani mutum a sama, shi yana tashi ne a sama yake rayuwa, ai waliyin Allah ne, yanzu nan za a gan shi. Ya ce ai ya je Saudiya yanzu ya sallah. Za a gan shi a masallaci ba sallar subahi, ana jin shi yana alola, amma ƙarfe 5:30 sai a ga ya shigo. A ce yaya ba a ganka a masallaci ba? Ya ce kun manta ni, ai ni a masjidil haram nake sallah, ni ina rayuwa a sama ne. Sallan azur ba a gan shi ba, ya ce ya tafi Maka ya sallah. La'asar ba a gan shi ba, ya je Maka. Magariba ba a gan shi ba, ya je Maka. Isha ba a gan shi ba, ya je Maka.
Ƙarfe 4 da azumi ku ga yana ci abinci. A ce yaya, ya ce ai an sha ruwa, su suna Saudiya. Wallahi ƙarya ne. Aya gashi ta faɗan mana. Walaqad makkannakum fil ardi, haƙiƙa mun tabbatar da ku a cikin ƙasa. Kenan ɗan adam a ina yake rayuwa? A cikin ƙasa. Duniyar sama mala'iku ne. Sama ta ɗaya akwai mala'iku, ta biyu akwai mala'iku, ta uku akwai mala'iku. Daga nan har saman bakwai. Ko kuma ranar maulidi ya ce miki ga Inyas a wata. Ko ba haka ba ne ba? Ga sai abin da ke tashe kenan. Ba duk mun tsaya tsaye ba, da Inyas ya zama mana bala'i. Sai a ce gashi yayi tsalle ne ya fada ɗakin wannan matan, dan an jima yana ɗakin can. Yau gashi ɗakin Magajiya, gobe ɗakin Safiya, jibi ɗakin Rabi, gata ɗakin Salaha, citta ɗakin Gambo. Ina mun gane wannan da kyau. Duk yana can. Ba haka ba ne ba? Haka aka ɗauko raina mana hankali. Wallahi na zo wuciya, na zo hayin ƙofa, kawai na ga wasu ma wata mata ta fito a burkice, ta ce yana ciki, yana ciki, yana ciki. Ce eh wane wai Inyas. To kaga baya taka ƙasa, inda yana taka ƙasa masu gidan za su ga zai shiga musu gida ko ba za su gani ba? Ko kuma a ce gashi a farin wata. Duk a wannan shekarar wannan cuwacuwan ta fito. Wallahi duk a wannan shekara. Kawai sai a ce wai an gan shi a farin wata. Ana maulidi a Murtala Sakwaya. Wani sai da ya hau wani kumurcin shehi yana hawa ya kumbura ya haka sai ya gano yana ta kuka. Aka ce ya haƙuri, ya haƙuri, menene, menene? Sai aka ce Inyasi a farin wata, Inyasi. Sai kallo ya koma ina? Wallahi tallahi billahi lazi in dai za a ga Inyasi a farin wata, idan ba sai Malam Talha ya shiga ba shege yake. Ai Inyasi mutum ne. Wallahi sai na shiga nima. Duk abin da zai biya wallahi zan biya. Kawai daga cuwa-cuwa sai duk kallo ya koma sama, kawai ana kallo a ga Inyasi. Sai na kusa da shi ya ce ban gan shi ba, ya ce ba ka da rabo, sai ya ce na gan shi. Ai ko ni aka ce ban da rabo zan ce ne me? A kore a sha da mene? Sha da ƙarari. To irin wa'annan ayoyin su ne tona asiri. Walaƙad makkannakum, Allah ya ce hakika mun tabbatar da ku fil ardi a cikin ƙasa. Waja'alna lakum fiha ma'aish, Allah ya ce muka sanya muku ababen rayuwa, ababen jin daɗi. A cikin ƙasa ɗin muka sanya muku ababen jin daɗi. Menene ababen jin daɗi? Abu na farko abinci. Allah ya zuba ta a ƙasa. Fal yanzur lil insan ila da'amihi anna sababana al-ma'a.
الإنسان إلى طعامه.
Sai ya ce
أنا صببنا الماء صبا.
Sai ya ce
ثم شققنا الأرض شقا.
Sai ya ce
فأنبتنا فيها حبا.
Sai ya ce
وعنبا وقضبا.
Sai ya ce
وزيتونا ونخلا.
Sai ya ce wa hada'ika.
وحدائق غلبا.
Sai ya ce
وفاكهة وأبا.
Sai ya ce
متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce fal yanzu lil insani ila da'ami, mutum ya duba zuwa ga abin da yake ci mana. Sai Allah ya ce anna sababana al-ma'a sabba, mu muka zubo da ruwa daga sama zubowa. Thumma shaqaqana al-arda shaqa, sannan muka tsaga ƙasa tsagawa. Fa ambatna fiha habba, Allah ya ce muka fitar da ƙwaya a ciki. Masara da kuke ji, dawa, wake, shinkafa. Wa inaban wa qadba, da inabi da ciyawa.
Wa zaitunan wa nahala, da zaitun da dabinnai, wa khada'ika gulba, da gonaki da itatuwa. Allah ya ce wa fakihatan wa abba, da ababen marmari, ga kabeji, ga apple, ga ruman, kayayyakin marmari, ga ainihin mai yazawa, ga gwaba, su marmari ke sa a ce su. Allah ya ce mata allakum wa li'an'amikum, abin jin daɗin ku ne da dabbobi. Allah ya shimfiɗa mana jin daɗi. Ba son Allah ba masara 60,000. Shi yana so mu ci ba wahala ne. Da kaga wannan wahalan ayyukanmu, da kaga wannan wahalan halinmu, da kaga wannan wahalan aƙidunmu, wannan wahalan ibadunmu, wallahi halinmu ne. Abubuwan jin daɗi, babin farko abinci. In gida aka ce ta kai gida ba abinci, ba walwala a ciki, ba walwala. Ko miji ne aka ce ga wannan, amma ga abinci zai bayar, amma ga duka. Ga wannan ba duka ga yunwa, wanne zaki zaɓa? Wanne zaki zaɓa? Na ji an yi shiru ne. Ai dai cikin biyun nan wallahi sai an samu dama-dama. To ni dama-daman nake so, sai kun fita za a wuce. Ga abinci ga duka, ga yunwa ba abinci, ga yunwa mai abinci ga me ga duka, ga abinci ga duka. Amma ga wannan shi ba abinci sai me? Ba abinci ba me? Ba yunwa kenan ko? Ku saurara, kar ku sukurkuta min tambaya na. Ga abinci zaki ci zaki sha, amma zaki ji a jikinki. Amma wancan shi kuma ba shi ba abinci amma ba me? Dan Allah wane ne dama dama? Me abinci. Na'am. A saurara. A takbir. A takbir. In kun je gida ku ƙarisa. Amma dai menene? Duk yadda gida ya kai da gida, ana jin daɗi ne inda abinci. To ka ji abin jin daɗi na farko kenan. Abu na biyu na kayan jin daɗi, sai Allah ya zuba mana albarkatai a doron ƙasa. Ya zuba fetur, ya zuba kalanzir, ya zuba gas. Kila mun gano wannan da kyau. Ya zuba ma'adanai, shine ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Sai ya ce
ذلك رب العالمين.
Na'am.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini, yanzu ku za ku kafirce ma Allah wanda ya halitta ƙasa a cikin kwana biyu. Allah ya ce me? Wa taj'aluna lahu andada, ko kuma kuna sanya ma Allah kishiya. Sai Allah ya ce zalika rabbul alamin, me wannan shine Allah ubangijin talikai. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, sai Allah ya sanya duwatsu akan ƙasa. Wa baraka fiha, Allah ya zuba albarkatu. Fetur ɗin da ke gani albarkan ƙasa ne. Wa qaddara fiha aqwata, Allah ya zuba hanyoyin samu. Irin abincin da Allah ya zuba a cikin ƙasa wallahi yafi 'yan ƙasan yawa.
Wallahi ya fi 'yan ƙasan yawa. Allah ya ce fi arba'ati ayyamin sawa'il lisa'ili, daidai ne da masu tambaya. Ku saurara, ku fahimci wannan da kyau jama'a. Kenan kaga a cikin ƙasa Allah subhanahu wataala cikin abubuwan jin daɗi sai ya zuba fetur. Ashe Allah bai sanya mana dan wahala ba. Yau abinci wahala, man fetur mene wahala. Abu na uku na kayan jin daɗi, dabbobi, nama. Domin ya ce wal an'am.
والأنعام خلقها.
Na'am, lakum fiha.
فيها دفء ولكم ومنافع ومما تأكلون.
wa manafi'u. Allah ya ce wal an'am, dabbobi, halaqaha lakum. Allah ya ce mun halitta ta ne dan ku, mun halitta ta ne dan ku. Fiha diffun, Allah ya ce a ciki akwai abubuwan jin daɗi, akwai nono a sha, fatin a cire a yi jaka, fatin a yi takalmi, a yi tanti lokacin jin zafin rana, a ci nama. Wa min hata akuluna, Allah ya ce a ciki akwai wanda kuke ci kuma. Shi ma wannan ni'ima ne. Yau kalla shi ma yanda ya zama azaba. Me ya sababar da haka? Shine kuka ji aya ta faɗa. Allah ya ce wala qad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish. Sai Allah ya ce qalilan ma tashkuruna, kaɗan ne suke godewa. Rashin godiya shi ya kai mu ga haka. Muna cin ni'imomin Allah ba ma godewa. Shi kuma ya faɗan mana in dai za mu gode masa zai ƙara, dan ya ce la in shakartum.
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode Allah ya ce zai ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi lashadid. In kuka kafirce to azaba sai ya biyo baya. Sai ya zo abin da ake samu cikin kwanciyar hankali sai an sha wuya. Yanzu na ga wani kilif, wallahi masara ake rabawa, ba ku ga yadda ake dambe ba. Wata tsohuwa wallahi sai da aka buge ta. Kai wanda ya watse haka ake wawan tsinta. Rashin godiyan Allah ya jefa mu cikin azaba. Abu na farko da ke sa Allah ya azabtar da mu kenan. Abu na biyu shine saban Allah, dan ya ce wa Allah wistaqamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqati, da a ce za su tsaya akan hanyar gaskiya, la asqainahum ma'an gadaqa. Allah ya ce za mu shayar da su ruwa ma'an gadaqa, man fetur, gas, kalanzir ba wahala, ruwan sha. Wallahi a baya duk ba wannan. Na kamanta bin Allah, famfon gwamnati ya ta zuba fetur ba ta shi ake ba, kalanzir yara har sha suke su kurɓa. Yanzu ina suka gan shi? Saboda kowa abin da yake so yake yi. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, wanda ya aikata abin da yake so zai haɗu da abin da baya so. Ga nan kowa ihu yake yi. Masu sana'a kowa ya kama sai ya karye. Masu aikin gwamnati haka, ko an baka albashin duk yawan shi ka shiga kasuwa ka raina kanka. In kika yi wasa ma wata tararuma da sunan bashi ta ci kenan, ba kuma abin da za a yi. To duka ba wani abu ya sababa da haka ba. Kun ji Allah ya tabbatar da mu a cikin ƙasa kuma ya sanya mana abubuwan jin daɗi. Allah bai son mu wahala, sai Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne suke gode ma Allah. Allah ka sanya mu cikin kaɗan ɗin da muke gode maka. Sai mu tsaya a nan jama'a. Sati da ya wuce na yi magana akan kayan sauti, har yanzu kun ji sautin mu ƙasa yake yi. Karatun sai ya zamo ba mu da cikakken nishaɗi a kan shi. Kuma kayan sautin na ya kai 60,000 guda biyu, kuma ya kamata a ce an sama. Alhamdulillah na bincika ana ta tara kuɗin. Amma kun san ina gaya muku wani magana, in aka zo aikin Allah ki zo kan gaba.
In dai an furta, in dai na Allah ne, sai Allah ya yi abin shi. To sati da ya wuce na yi magana a nan, 'yan social media kuma sun yada. Na gaya muku wannan karatun ba mu kaɗai muke da ku ba. Jiya na ga wani kilif Yasir da ka jefa shi, wanda ne karatu a nan akan salatin Annabi. To ƙarshe ina jin da na duba, saboda wata magana ta fito na wani mutum da ya kasassaɓa akan salatin Annabi, sai aka je aka zaro kilif ɗin, sai aka jefa. Abinda na ga mutanen da suka bi kilif ɗin 2,200,000 da wani abu. Saboda haka yanzu makarantar ba namu ne mu kaɗai ba, akwai wanda suke tare da mu hatta a ƙasashen waje. To a irin wannan ne magana, wata 'yar uwa sai ta yi mun magana ta voice, sai ta ce a turo account number, sai na karanta mata, kuma sai in karanta muku ayi. Zan kuma karanta ne don wasu masu ji. Na ce ta rubuta 00 guda huɗu, na ce ta rubuta 92, ta rubuta 71, ta rubuta 00 guda biyu, sannan bankin za ta ga Stanbic. To ina nan bayan mintoci sai na ji kilin, sai gashi ta sako ₦10,000. Kusan abin da kuka tara ita kaɗai da ta yi birgima ɗaya sai ta kwashe. Saboda haka da yaddan Allah sati mai zuwa, da abin da kuka tara yau da abin da za a sake tarawa, in Allah ya da sati mai zuwa sai kun ji sautin ya fara canzawa. Saboda haka wanda ta ga za ta tura ta asusu, ga nan na faɗa, ko kin je gida a nema a jefa, amma dai da yaddan Allah sati mai zuwa, yanda kuka ji na faɗan nan, da yaddan Allah sai sautinmu sai ya canza. Kina gida duk inda kike, da yaddan Allah sai kin fara jiyewa. Dama da zaran kin ji ki ce to Allah ya amsa addu'a. Saboda haka 0 guda huɗu 92 71 sai 00 Stanbic. Saboda haka a jefa mu gani, da yaddan Allah za mu ga yadda za mu yi, ko muna roƙo Allah ta'ala ya saka mu wanda suka bayar da alheri. Ita ɗin da ta bayar Allah ya biya mata buƙata. Allah ka raba ta da bala'i, Allah ka haɗa ta da samu, Allah ka shirya mata 'ya'yanta, Allah ka cire mata baƙin ciki. In tana da iyaye Allah ya sa su rabu lafiya, in sun mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. In tana da matsala a cikin 'ya'yanta Allah ya shirya mata su, in tana da matsala da miji Allah ya daidaita, in ma ba ta da shi Allah ya bata, sana'anta Allah ya yaukaka, in akwai wanda suka riƙe mata kuɗi Allah ka kwato mata, rabanta na nesa ka kawo kusa, na kusa ka rabautar da ita shi. Allah ka sa mu gama lafiya. Wayanda suka taimaka wannan majalisun su ma Allah ya biya musu buƙata. Ubangiji subhanahu wataala ya muku albarka, ya shirya muku ƴaƴanku, ya raba ku da bala'i, ya raba ku da fitina duniya da lahira. In mutuwa ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Su ma masu yada wannan alherin Allah ya saka musu da alheri, Ubangiji ya biya musu buƙata. Allah rama mai zuwa ya ja mana baki, Allah ya ƙara maka mata, ko da ta kai uku ba ta kai huɗu ba, shekarunka in sauran 10 ka mutu Allah ya ƙara maka 150. Hajiya Amina menene? Mamansu da Kafancan tana asibiti, Allah ya bata lafiya. Hajiya Amina akwai butoci da aka kawo sati da ya wuce, su ma Allah ya biya musu buƙata, ya saka ma kowa da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.